DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. A wannan kashin na biyar mai taken "Ina na kai kaina ne", mun kawo rabin wasan kwaikwayonmu na DW mai suna Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu Shine Zaman Lafiya, mai magana akan ilimin fasahar zamani. A kashi na huɗu, Zainab ta yi wata ganawa mai firgitarwa da shugabar makaranta wadda daga ƙarshe ta haifar mata da sakamako mai kyau. A ɗaya ɓangaren kuma, Rabiu ya sami saƙon imel daga masu hannun jari na harkarsa, wadda ta sa ya mayar da hankali akan abin da ya sa a gaba. Yayin da ita kuma Gaje ta taimaka wa 'yan uwanta saboda ta ja su zuwa wajen bikin makon baje kolin tufafi da aka ƙaddamar. Ba da daɗewa ba kuma sai gashi mun tsinci Zainab zaune akan wata kujera mai daɗin zama.
Daga tattaunawa da suka yi da shugabar makaranta, Zainab ta yi wa kanta alkawarin cewa za ta yi maganin abin da kowa ke kallonta da shi, wato dai na shakuwa da yanar intanet. Ta fara damuwa game da abin, don haka sai ta yanke shawarar rage wasu manhajojin, ta kuma yi ƙoƙarin yin amfani da lokacin ta yadda ya kamata. Wato dai ta kula da lokacin da take ɗauka tana dube-dube a yanar intanet. Amma kuma tana buƙatar samun taimakon ƙwararru. Sannan tana kuma son ta san dalilin da zai hana ta ajiye wayar ta ma. A halin yanzu dai Zainab tana zaune cikin rashin natsuwa a ofishin Dr. Sani, wani ƙwararren likita wanda ya ƙware a harkar yin magani akan shakuwa ta hanyar ba da shawarwari.
To Zainab, faɗa mini yadda kike amfani da lokacinki akan kayan da suka shafi fasaha. Ya kike amfani da su a harkokinki na yau da kullum?
Ina amfani da wayata da kwamfutana akan duk wani abu. Koyaushe ina duba shafina na dandalin sada zumunta. Ko zan ga wani bayani daga masu amfani da abin da na ɗora. Har nakan kasa bacci idan ban duba ba ma, kafin na kwanta.
To, kina jin tasirin abun a rayuwarki? Kin ce ke malama ce ko?
Eh, lallai abin yana shafar rayuwata da kuma aikina. Nakan samu kaina ina duba waya a lokacin karatu, kuma bana ba wa ɗalibaina kulawa kamar da. Sannan bana kula da alaƙar da ta shafi zamantakewata har a gida ma.
Sai na ji kamar abin yana da ɗaukar hankali sosai. Amma kina jin cewa kina iya sarrafa yadda kike amfani da wayar taki kuwa?
A gaskiya kamar wayar ce take sarrafa ni.
Lallai. Haka abin yake kusan ga kowa. Shaƙuwa da kayan fasaha ba sabon abu ba ne, kuma yana da sarƙaƙiya. Ya kamata kuma ki san da cewa wata rana za ki iya komawa kamar da, ko da ki rage amfani da su ɗin kuma.
Eh, na yi zaton haka, shi yasa na zo nan. Ina so na san yadda zan yi amfani da kayan fasaha ta hanyar da ya dace.
To, da kyau Zainab. To bari mu fara da sawa kanmu wasu manufofi. Waɗanne irin sauye-sauye kike so ki samu?
Ina so na taƙaita yadda nake shiga dandalin sada zumuntata. Ya zama na 'yan mintuna kawai a kowane rana. Kuma ina so na daina duba wayata a lokacin koyarwa. Sannan ina so na sakata na wala a wajen aiki ko a gida. Na manta da wayata da shafina na yanar gizo da dandalin sada zumunta. Ina so na ji na dawo mu'amala yadda nake yin ta a da tsakanina da ɗalibaina da abokan aikina da kuma abokan zamana a gida. Hakan dai, ina so na koma kamar da.
To, ba damuwa. Za mu yi aiki tare da ke Zainab don mu gano ainihin dalilin da ya jawo shakuwar taki da kayan fasahar. Don mu samu hanyoyin da za su taimaka miki yin amfani da su ta hanyar da ta dace. Amma fa ki sani cewa sauyi baya samuwa dare ɗaya. Yakan ɗauki lokaci da kuma dagewa sosai.
A shirye nake na yi hakan, Dr. Sani. Ina so rayuwata ta dawo wacce ba wata shakuwa a cikinta.
To, shikenan. Ni kuma zan taimaka miki wajen yin hakan.
Gajama tana neman hanyoyin da za ta cike wani giɓin da ke a cikin zuciyarta. Abin yana ta ƙara yi mata wahalar fita daga rai. Takaici ya dame ta, abin da har ya sa ta yin wani askirim ɗin mangwaro, wanda a yanzu take sha a kan kujera.
Yawwa. Ka tuna ka faɗa min cewa ya kamata na fito da kaina a zahiri a yanar gizo ko Rabi'u?
Yawwa, na kama ki. Ba ke ba fa Gaje, ina nufin wannan wadda muke wannan wasan da ita, wadda take ganin ita tafi kowa wa yau. Eh, ya kamata ki bayyana a yadda kike a zahiri. Me yasa?
Ina tunanin abin tun wannan lokacin, kuma gaskiyar ka fa, duk na fara gajiya da waɗannan tarkacen. Na gaji da nuna kaina a yanayin da ba haka nake a zahiri ba.
Kamar ya?
Wannan tarkacen dandalin sada zumuntan mana. Ina jin kamar dole ne na zama mutum cikakkiya a koyaushe. A ce ko hotona ba zan iya sawa ba ba tare da na yi kwaskwarima ba. Kuma ji nake ina kashe kaina a garin hakan.
To, kuma wasa ya zo ƙarshe. Me? Wato askirin ma kike sha shine baki faɗa min ba ko?
Haba kai malam, tare da kai fa muke a nan wajen.
Ya yi daɗi. Da daɗi. Ina son askirin ɗin mangwaro. To, ƙanwata, ga abin da nake gani. Idan mutane suna sa ran lalle sai kin iya komai a matsayinsu na waɗanda suke bibiyar ki, to kada ki matsawa kanki ki yi yadda suke so, in dai har ba hakan kike ba.
Ni kawai so nake na fito yadda nake a zahiri, ka gane ai. Ina so na dinga sa abubuwa da suke da mahimmanci a wajena. Kamar rawa da wannan askirim ɗin mangwaron? Ba wai abin da zai kawo min masu bibiya ba, da kuma mutane su so abin da nake sawa ba, kamar dai yadda ka ce rannan.
Na gane Gaje.
Nakan ji ni kamar fanko idan na fito yadda nake a zahiri. Na daina jin wani karsashi ko ƙarfin gwiwa yadda nake bayyana a yanar gizo.
Amma kin yi tunanin faɗawa wanda suke ɗaukar nauyinki wannan magana?
A'a, amma ina ganin ya kamata na yi tunanin yadda zan fito da kaina a zahiri ɗin. Na kuma samu wata makama ƙwaƙƙwara yayin da nake tare da masu bina.
Ba kya jin masu bibiyar ki za su fi son ki idan kika bayyana yadda kike a zahiri?
Ban sani ba, amma gaskiyarka bai kamata na dinga nuna rayuwata ba ta zahiri ba saboda wasu suna son hakan. Ka san wani abu kuwa?
Mm-mm.
Zan fara da kada ku manta akan koyar da rawar da zan yi nan gaba. Zan kuma gayyaci masu bina su biyo ni su kalli bidiyon da nake yi lokacin. Ya ka gani?
Da kyau, hakan ya yi ƙanwata. Tabbas ni ma zan biyo ki. Kai? Bismillah. Na so na manta da alƙawarina. Zan tafi.
Alƙawari? Wani alƙawari? Da gaske kake?
Yanayin kuzarin da Rabi'u ya ji bayan haɗuwarsa da wasu mutane waɗanda bai san da su ba a wajen shagalin bikin makon baje kolin tufafi da aka yi, to ya sa ya ɗauki wani matakin na barin iya tsukin gidansu, wanda a da nan ne kaɗai ya sani. Ya yi ƙoƙarin miƙa goron gayyata ga wata kyakkyawar yarinya ta wata manhajar samartaka domin su yi alaƙa a zahiri. Gaji ta ba shi shawarar ya je wani kafe, ba kuma tare da ta san dalilin zuwansa a can ɗin ba.
Sannu, kai ne Rabi'u ko?
Eh, ni ne.
Ni ce Safiya, yaya kake? Amma wajen nan yana da kyau. Dama ka taɓa zuwa nan?
A'a, ni ban taɓa zuwa ba gaskiya. Ni fa ban ma cika fita ba.
Haka ne? To na yi farin ciki da ka fito yau.
Ni ma haka.
Ko za mu duba littafin irin abincin da suke da su?
Me zai hana?
Kaga akwai sakwara da tuwon shinkafa. Ko za ka ci chips?
A'a.
Ni lemu nake so, kai fa Rabi'u?
Abin ne da yawa. Ban dai sani ba. Ko a bani kofin espresso ne.
To shi kenan. Bari mu ce a kawo mana in service ɗin ya biyo ta nan. Kafin sannan, me zai hana ka bani labarinka? Wace sana'a kake yi?
To wato harka ce na fara yi. Wani shiri ne na bincikawa da kuma tantance bayanai ta yanar gizo.
Da kyau, abin gwanin sha'awa, abu mai mahimmanci ne a daƙile labarin ƙanzon kurege.
Na gode.
Ina jin.
To a lokacin da ba aiki kake yi ba fa?
Ina yin wasan dara ne ta yanar gizo.
Af, wasan dara da kyau.
Na gode.
Kana da wasu abubuwan da kake sha'awa kuma?
Ba sosai ba. Ina nufin nakan ɗauki lokaci ina dube-dube a waya da kwamfuta.
Kai, wannan ba kyau, ko kuwa akwai abubuwa a rayuwa da yawa da suka fi kayan fasaha.
Eh, ina jin kina da gaskiya.
To akan me kake so mu tattauna?
Ban sani ba. Ke akan me kike so mu tattauna?
Rabiu, idan babu wani abu da za mu tattauna wanda ya dace da mu, ya kamata mu san ta yi. Ba na jin tafiyar nan tamu za ta yiwu, ko kuwa?
Gaskiya ba na jin.
Ka yi haƙuri Rabiu, ina jin ba mu dace da juna ba.
Eh, haka ne. Na fahimta. Na fahimta.
Rashin jin daɗin da Rabiu ya fuskanta a ƙarshen wannan kashin na biyar na wasan taɓa kiɗi taɓa karatu shine zaman lafiya. Mai magana akan ilimin fasahar zamani matashiya ce na cewa ba lalle ne koyaushe idan mutum ya fita neman wani abu daga inda ya fi wayo ya yi nasara kai tsaye ba. Amma yaya za ta kaya? Ku tare mu a wasa na gaba domin jin yadda shirin zai ƙarasa. Kafin nan nake muku fatan alkhairi daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.